من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
ألف لام ميم ر.
الله أعلم بمراده بذلك.
تلك آيات الكتاب.
Waɗancanan ka ayoyi ayoyi ne na Alƙur'ani.
والذي أنزل إليك من ربك الحق.
Lalle abin da aka saukan maka daga Ubangijinka na Alƙur'anin nan gaskiya ce tabbatacciya da babu shakka a cikinta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da Alƙur'ani cewa daga Allah yake.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ne sarkin da yake ɗaukaka sammai, ya ɗaukaka su ba da al'amudi da kuke ganin su idanuwanku ba.
ثم استوى على العرش.
Sannan ya daidaitu kan al'arshin nan nasa irin daidaituwar da shi kaɗai san yadda take.
وسخر الشمس والقمر.
Ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowanne daga cikinsu yana gudana zuwa ajali abin ambato, shine karewarsa a ran alkiyama.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Yana hukunta lamarinsa, yana rarrabe ayoyi don nuna ƙudurarsa da ikonsa, don ku dinga sakankancewa da gamuwa da Ubangijinku a tashin alkiyama.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Shi ne sarkin da ya shimfiɗe muku ƙasa, sannan ya sanya duwar watsu don ka ta dinga karkacewa da ku, ya sanya muku ƙoramai da za ku dinga samun ruwa daga cikinsu da abin da za ku yi noma daga cikinsu.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Daga dukkan nau'i na ɗan itaciya ya dinga sanya muku nau'i guda biyu daga cikinsu.
يغشي الليل النهار.
Yana lulluɓe dare da ranarsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin aikin Ubangiji.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان.
A cikin ƙasa ya halitta muku wato nau'i daban-daban na daga wato bishiyoyi iri-iri, sannan kuma akwai masu makotaka da junansu. Daga cikinsu kuma ya ba su, ya dinga shayar da su da ruwa, wani ruwa mai daɗi, wani ruwa mai zartsi, da gonakai masarraƙa na daga inibai da kuma tsirrai iri daban-daban, da kuma dabino da wanda yake da 'ya'ya masu dinshe daga cikin mafita guda ɗaya, wato wanda yake dinshe tagwaye suka fito guda biyu daga cikin mafita ɗaya, da kuma wanda yake fito dinshensa guda ɗaya shi kaɗai.
تسقي بماء واحد.
Wanda duk waɗannan 'ya'yan itaciya ana shayar da su daga idaniya, daga ruwa guda ɗaya.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma muna fifita shashin su akan shashi a wajen ɗanɗano.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
To wallahi cikin wannan fa akwai ayoyi ga mutane masu hankaltuwa a cikin su. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana nuna mana wato wata ƙudurarsa da wani ikonsa a cikin halittar bishiyoyi. Yanzu idan muka ɗauki dabino wanda yake za a ce yanayin sa iri ɗaya ne, to wannan dabino za a same shi yanayi iri ɗaya, kuma za a samu wani dabinon da yake daban, shi kuma ɗanɗanonsa ya bambanta da wannan dabinon. Za a dinga shayar da su da ruwa, ruwan nan wani ya samu ruwa mai daɗi, wani a bashi ruwa mara daɗi, amma idan an tashi wato ɗan itaciya kala ɗaya za su bayar, ɗanɗanon iri ɗaya ne, nauyin su ma iri ɗaya ne. Idan da misalin ɗabi'a ce da ke yin abu kamar da masu da'awar bawa ɗabi'a tasiri suke faɗa, idan aka shayar da wato bishiyoyi da wato ruwa daban-daban, to ya kamata a ce kowane ɗan itaciya ya ba da launi daban, tun da ruwan ya bambanta. Amma idan aka samu ɗan itaciya masu irin yanayi iri ɗaya, aka shayar da su da ruwa daban-daban kuma suka ba da ɗanɗano iri ɗaya, to akwai abin da ya faru, cewa lallai Allah subhanahu wataala shi yake kaddara wannan ɗanɗanon ya bambanta ko kuma launin ya bambanta. Idan da ruwa ne, ya kamata wato bishiyar da aka shayar da ita daga ruwan daɗi ya zama ɗanɗanon ta ya bambanta da wadda aka shayar da ruwan zartsi, amma za a ji da ɗaya ne. Wadda aka shayar da ruwan zartsi Da wanda aka shayar da ruwan daɗi za a ji ɗanɗano ɗaya suke bayarwa a yayin taciyar tata. To wanda yake ƙaddara wannan ikon lalle akwai shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan da ɗabi'a ce, to ya kamata kowanne ya zama ɗanɗanonsa daban.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
In kana mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kamata ya baka mamaki shine faɗin su cewa idan sun mutu za a tashe su a cikin sabuwar halitta.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار.
Masu wannan tunani su ne suka kafirce da ubangijinsu. Masu wannan tunani su ne waɗanda ƙuƙumai suka tabbata a gare su a cikin wuyakin su ran alƙiyama. Waɗancananka su ne 'yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu dawama ne cikin ta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Suna garaje a gare ka ya sallallahu alaihi wasallama ne neman cewa a yi saurin saukar musu da azaba tun kafin rahamar Ubangiji. To idan suna neman saukar azabar Allah kafin rahama, Allah ya ce ai irin waɗannan hukubobin sun gabata a gabaninsu, irin nawa Allah ya saukar na daga wanda Allah ya musu azaba din. Saboda haka ba wani abu ne mai wahala gurin Ubangiji ba, in yana so yanzu yanzu na sai ya saukar musu.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Wallahi ubangijin kama abocin gafara ne ga mutane tare da zaluncin su.
وإن ربك لشديد العقاب.
Wallahi ubangijin ka mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saɓe shi.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Kafirai suna cewa dan me ba sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya ba daga ubangijinsa, irin yadda aka ba Annabi Musa sarrafa sanda da hannu, aka ba Annabi Salihu sarrafa taguwa. To sai aka ce ka gaya musu, ka ce ai kai dai mai gargaɗi ne kawai, ba kai ne mai zuwa musu da abin da suke kirkirowa na daga ayoyi ba.
ولكل قوم هاد.
Kowace jama'a mun sanya musu annabi mai kiransu zuwa shirya.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Allah ne masani da abin da kowace rai, kowace mace ke ɗauke da shi na daga namiji ko kuma mace a cikin cikinta, da abin da mahaifa take tauyewa na daga mudda samun ciki ko take karawa.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kowane abu ya tabbata da lokaci abin kaddarawa nan ga Ubangiji.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Shi ne masanin asirin sarari da wanda yake a bayyane, shi ne maɗaukaki, shi ne mai girma cikin halittarsa.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به.
Daidai ne daga cikinku wanda ya asirta maganarsa da wanda ya bayyana da ita.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Da wanda yake buya cikin dare da kuma wanda yake buya yake bayyana a cikin wuni.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Akwai mala'iku da Allah ya sanya wa kowane mutum wanda suke bin diddigensa, suna kulawa da abin da yake gabatarwa na alkhairi ko shari, suna bin sa nan gaba gare shi da kuma bayansa, suna kiyaye shi kuma daga lamarin Allah, kamar shafa aljannu ko kuma wasu miyagun wato kwari masu cutarwa. Akwai mala'iku da Allah ya ba mutum da wanda suke gadinsa daga wannan abubuwan, wanda za su yi masa wannan hidima, shi yana bacci ma bai san me ake ba.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wallahi Allah baya musanya abin da yake wa mutane na rahamarsa da jin kansa gare su, sai dai idan mutanen sun musanya abin da suke yin sa tsakaninsu da Allah na alkhairi. In suka musanya, shi ma sai ya musanya musu, domin getta kayanka ba dan sauke mu raba ba.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Idan Allah ya nufi abin da yake mummuna ga mutane, babu wanda yake da ikon da zai juyar da wannan abin ya hana shi sauka ga wanda Allah ya kaddara masa.
وما لهم من دونه من وال.
Ba su da wani majibincin lamari ba Ubangiji ba.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Shi ne sarkin da yake nuna muku walƙiya don tsoro ga matafiya daga cikinku. Wanda yake cikin daji ya ga walƙiya nan ta ɓalla, to zai tsorata domin za ta iya faɗawa kansa. Wanda yake kuma wato a cikin gari, a cikin jama'a, ya ga walƙawa walƙiya cikin hadari, to wannan kwaɗayi ne na samun ruwa, domin Ubangiji subhanahu wata'ala a irin rahamarsa bai fiye aukar da tsawa ta faɗa a cikin mutane ba, sai a cikin daji. Saboda haka in mutum ya ga ɓalla walƙiyan nan, dama ita tsawa tana zuwa bayan ganin hasken walƙiya ne. In yana daji to haufu ce gare shi.
In kuma yana gida, to kwaɗayin samun ruwa ne, domin duka hadarin da aka ga walƙiya tana ɓallawa a cikinsa, akwai yiwuwar za a samu ruwa a cikin wannan hadari. Shi ne kuma yake farar da gizagizai masu nauyi wanda suke ɗauke da ruwa miliyoyi, tam tam miliyoyi. Ko sallama, wane ne mahalicin sammai da ƙasai?
قل الله.
Sai ne musu Allah ne. In ba su faɗi haka wannan ba wata amsa sai wannan.
قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
To sai ne musu, me yasa kuke ɗaukan ababen bauta ba Ubangiji ba, gumakan da ba sa mallakar amfani a kawukansu ko kuma cutarwa ga kawukansu?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Ce ne musu, shin mai gani da makaho za su yi daidai? Kafiri kenan da mumini ba za su yi daidai ba. Ko kuma dufai da haske za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Kafirci kenan da kuma imani.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ko kuwa masu bautar gumaka sun sanya wa Allah wani abokin tarayya ne, wanda abokan tarayya nan suke wata halitta irin halittar da Allah yake yi, sai ya zama abin ya rikice musu, sun kasa bambancewa tsakanin halittar Allah da halittar wani Allah.
قل الله خالق كل شيء.
Shi ne Allah ne mahaliccin komai.
وهو الواحد القهار.
Shi ne maɗayanci mai rinjaye cikin halittarsa.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama. Ruwan nan ya dinga kwarara, ya dinga tafiya cikin zazeku da gwargwadon wato girman zazeku ɗin. Sannan kuma ruwan nan ya ɗauki abin da yake na kumfa wanda ke bambaro akan wannan ruwa da yake tafiya zuwa tabbata cikin wannan wato matabbata tasa.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Irin yadda Allah ya ba ku kumfa da ke bambaro akan ruwa sanda yake gudu kafin ya je matabbatarsa, haka ya ba ku kumfa a cikin abin da kuke kunna masa wuta sanda kuke wanke zinariya da azurfa. To wannan abin da ake wankewa na waɗannan ƙwayuka, akwai kumfa da ke bambaro shi ma akan zinariya ko azurfa sanda ake wanke ta.
نعم. كذلك يضرب الله الحق والباطل.
To irin haka ne Allah ke sanya misali na gaskiya da kuma ƙarya. Wato gaskiya ita ce ruwan da wato kumfa take tashi a kansa, wannan kumfa kuma ita ce ƙarya. Ruwan da yake tabbata shine misalin gaskiya, kumfar ita ce misalin ƙarya. Haka kuma wato zinariyar nan ko azurfa wadda ake wanke ta tana ba da kumfa, tana tashi a sanda ake wankewa, to wannan zinariya da azurfa ɗin su ne gaskiyar. Ƙarya kuma shine wannan kumfar ta zinariya ko ta azurfa.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Amma idan kun sa ido za ku ga cewa wannan kumfa da ke tashi daga ruwa ko daga zinariya ko azurfa sanda ake wankewa za ta tafi a banza, ba za a iya amfanin komai da ita ba.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma abin da yake amfanin mutane shine wannan ruwan da kumfa ke kansa, ko kuma wannan ƙwayukan da ake wankewa suke kumfa a sama su. To da ƙwayar da kuma ruwan shine abin da yake amfanin mutane, shine zai tabbata a ƙasa. To gaskiya kenan. Ita kuma wannan kumfa ita ce ƙarya.
نعم. كذلك يضرب الله الأمثال.
Irin haka ne Allah ke sanya muku misalce misalce don ku gane kiran da yake muku.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Waɗanda suka amsa kiran ubangijinsu, aljanna ta tabbata a gare su.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Su waɗanda ba su amsa kiran Ubangiji ba, inda za a ce abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya nasu ne da ma ninkinsa a tare da su, a su ce idan suka miƙa wannan za a karɓi fansarsu daga azaba, a daina musu azabar, to da sun miƙa. To Allah ba zai karɓi wannan fansa tasu ba. Sannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Kada shimfiɗa wutar jahannamu.
أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Yanzu wanda yake sanar da cewa abin da aka sauka maka daga Ubangijinka gaskiya ne kuma ya ba da gaskiya da shi, ya zama misalin kamar wanda yake makaho wanda baya sani kuma baya ba da gaskiya? Ba za su zama daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Wallahi ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Su ne waɗanda suke cikawa da alkawarin Ubangiji, ba sa warware alkawari da yake tsakaninsu da Ubangiji.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya musu umarnin sadarwa na daga imani Da zumunci da waninsa, suke tsoron mummunan sakamako, wato shine azabar Ubangiji.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Su ne waɗanda suke juriya kan biyar Ubangiji, suke juriya kan bala'o'i da Allah ke jarraba su da su, suke juriya kan barin saɓawa Allah dan neman yardar Ubangiji. Waɗancananka na sannan suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, suke cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce, suke ciyarwa a bayyane.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدير.
Sannan suke ije abin da yake kyakkyawa da mummuna, to waɗannan kyakkyawan sakamako ya tabbata gare su.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aljanna zama ce da za su dinga shigarta da su da wanda suka kyautata, suka bayar da gaskiya da Allah, da daga iyayensu da matansu da kuma zuriyoyinsu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mala'iku suna shiga zuwa gare su da kowace ƙofa daga cikin kofofin aljanna, su ne musu maraba, suna taya su munna akan wannan nima da Allah ya ba su.
سلام سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
Mala'iku suna cewa da su, gaisuwa ta tabbata gare ku bisa da wannan kyakkyawan lada da Allah ya baku saboda jure ku a duniya. Madalla da wannan kyakkyawan sakamako na aljanna da Allah ya baku.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير.
Su ko da suke warware alƙawarin na Ubangiji bayan kulla shi, sannan kuma suke yanke abin da Allah ya umarnin a sada shi na zumunci da waninsa, sannan suke ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da saɓa Allah, waɗannan tsino Allah ta tabbata gare su a cikin duniya da lahira.
نعم.
Sannan mummunan makoma ta kasance gare su.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ne sarkin da ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yake takura arziki ga wanda ya so don jarrabawa gare su.
وفرحوا بالحياة الدنيا.
Suka dinga farin ciki da abin da suka same su a cikin rayuwar duniya.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Ita ko rayuwar duniya in ka hada ta da lahira bai kasance ba sai amfani da ɗan kankani wanda zai ko bayan lokaci kankani.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kafirai suna cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aya ba daga ubangijinsa irin abin da aka biyo annabawan da suke gabaninsa?
قل إن الله يضل من يشاء.
Ce ne musu Allah na ɓadda wanda ya ga dama.
ويهدي إليه من أناب.
Ina shirye da wanda ya mai lamarinsa ya zuwa gare shi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan zukatansu suke nutsuwa da ambatan Allah.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
To na lalle da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Ina cikin amfanin zikirullahi, idan mutum ya shige shi wato da irin hushu'in da ake so, wato yana mantar da mutum daga dukkanin wata damuwa ta duniya. Mutum yana fara ambatan Allah sai ji duk wani tunani na wata damuwa ko na abin hayaniyar duniya ya fita daga cikin zuciyar tasa. Shine wannan idimi nanin da Allah yake faɗa. Masu ambaton, masu wanda masu samun nutsuwa da ambaton Ubangiji kuma suke aikata ayyuka managarta, to shine Allah zai ba mu labarin cewa ya tanadar musu wata abin da ake ce masa bishiyar duba wadda ke cikin aljanna, kamar da za mu ji yanzu.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Eh, na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Lalle da ambaton Allah ne zukata ke samun nutsuwa, kuma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta, farin ciki ya tabbata gare su. An ce duba ɗin nan bishiya ce cin aljanna wadda mutum zai iya tafiya a cikin inuwar ta kimanin tafiya shekara 100 saboda nisanta. Duk abin da ɗan aljanna yake buƙata na kayan ado yana cikin wannan bishiya ta duba. In ya duba abin da yake buƙata, ko abinci ko abin sha ko abin ɗaurawa na tufafi, kawai sai ce bismillahumma, sai abin ya taho daga cikin wannan bishiya ta duba ya zo inda yake. To ma abota imani da Allah da ambatan Allah, su Allah ya fare wa alƙawarin bishiyar duba da samun amfanin da yake cikinta. Allah ka sa mana cikin su.
آمين. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Irin yadda muka aiko ka ne ya sallallahu alaihi wasallama, muka aiko annabawa gabaninka wanda suka zo tun gabaninka, wato don su dinga yi wa mutanensu bayani da wa'azi akan kira zuwa Allah subhanahu wataala.
نعم.
Kai ma muka aiko ka dan ka dinga isar da abin da muka yi maka wahayin na alqur'ani.
نعم.
وهم يكفرون بالرحمن.
Sannan su suna kafircewa da Ubangiji Ar-Rahmanu.
قل هو ربي لا إله إلا هو.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji Ar-Rahmanu shine mahalicci na wanda babu wani an bautawa da gaskiya sai shi kadai.
عليه توكلت وإليه متاب.
Gare shi na dogara, makoma ta ta tabbata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Da dai shi Alƙur'anin nan da Allah ya baka ya sallallahu alaihi wasallama za a shafe duwatsun Makka da shi baki ɗaya, ya zama duk Makka ba wani dutse, ko kuma a yanko ƙasa da shi a dinga tsatsa ƙasa, ruwa yana kaiwa yana kawowa, kamar da suke cewa suna so a musu haka su dinga noman rani, ko kuma a dinga zance da matattu da shi. Duk idan aka yi musu wannan ɗin ba za su bayar da gaskiya da kai ba idan Allah bai rubuta imanin da su gare su ba.
بل لله الأمر جميعا.
Bar dai lamari baki ɗayansa na Ubangiji ne, ba wanda zai ba da gaskiya shi idan Allah ya so imanin da gare shi.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Shin waɗannan da ba su ba da gaskiya ba, ba su ɗaya biya san cewa da Allah ya ga dama da sai shairi mutane baki ɗaya ba?
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Su kuwa waɗanda suka kafirce ba za su gushe ba, wato Ubangiji zai same su da abin da yake na ƙari'a, shine wato sharri ko bala'i da zai sauka a kansu, ko kuma ka sauka a kusa da su ya sallallahu alaihi wasallama ka yaƙe su, ko azabar Allah ta zo musu, ko Allah ya taimake ka akan karkashe su kai nasara a kansu.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah baya saba alƙawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Wallahi an dinga izgili da annabawa da ke gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, sannan sai na yi, Allah ya ce na jinkiri ga wanda suke izgilin nan, daga baya kuma na kama su da azaba.
فكيف كان عقاب.
Ku duba ku gani ya azaba ta ta kasance a sanda na kama su. Allah ta auku wajen aukuwarta.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Yanzu wanda yake tsaye yake ganin abin da kowace rai ta aikata na alkhairi ko sharri, kuma yake mata sakamako, ya zama misalin kamar gunki wanda bai san me ake ba, ko alkhairi ko sharri ba za su zama daidai ba.
وجعلوا لله شركاء.
Sai ka sanya wa Allah abokan tarayya.
قل سموهم.
Ce ne to ku ambace su, su wane ne su?
أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ko dai ku za ku lawarta wa Allah wani abin da bai sani ba a doron ƙasa, ko za ku ba shi bayanin wani zahirin zance ne wanda shi bai san shi ba?
بل زين للذين كفروا مكرهم.
Bar dai an ƙawata wa kafirai makircin su.
وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sun dinga tare mutane gabaran tafarkin gaskiya, wanda Allah ya bar da shi baka samun tafarkin tsira gare shi.
لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Azaba ta tabbata gare su a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أشق.
Amma wallahi azabar lahira ce mafi tsanani daga azabar duniya.
وما لهم من الله من واق.
Ba su da wani mai kiyayewa daga azabar Ubangiji gare su.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka yi alkawarin ta ga ma'abota tsoron Allah.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta, sannan kuma wato inuwarta ba ta matsawa ko ina, sannan ɗan itace ta kuma dawwammame ne kullum baya yankewa.
تلك عقبى الذين اتقوا.
Wannan ne sakamakon waɗanda suka tsoraci tsayawa gaban Ubangijinsu.
وعقبى الكافرين النار.
Sakamakon kafirai kuma wutar jahannamu.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Waɗanda muka ba su littafi suna farin ciki da abin da aka saukar zuwa gare su don dacewarsu da abin da ke gare su.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Akwai daga cikin tsare ku wanda yake inkarin, yake musun shashin abin da aka baka.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به.
Ce ne haƙiƙa ni an umarce ni bauta Allah kada in shirkanta komai tare da shi.
إليه أدعو.
Zuwa gare shi nake kira, zuwa kaɗaita shi.
وإليه مآب.
Makomata ta tabbata zuwa gare shi.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Haka dai muka saukar da Alƙur'ani halin kasancewarsa da harshen Larabci don a yi bayanin a fahimci abin da ke cikinsa na hukunce-hukunce.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wallahi in ka bi soye-soyen zukatansu ya sallallahu alaihi wasallama bayan abin da ya zo maka na ilimi na kaɗaita Allah, to baka da wani mai kiyayewa kuma taimaki da zai hana maka azabar Ubangiji.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ba su amsa da wannan sanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gorin cewa yana da mataye da yawa.
To sai Allah yake cewa ai mun aiko kafin kai, mun aiko da annabawa, mun sanya su annabawan nan ma'abuta mata da yawa da kuma zuriya.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Kuma ba zai yi ga wani manzo ya kasance ya zo da wata aya ba sai da izinin Ubangiji.
لكل أجل كتاب.
Kowace mudda akwai littafi rubutacce a kanta.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafe abin da ya so na daga hukuncinsa, kuma yana tabbatar da abin da ya so. Idan yana so ya canja, sai ya shafe wannan, sai ya tabbatar da wannan.
وعنده أم الكتاب.
Kuma asalin littafi, ma'ana asalin hukunci wanda ba a canja komai, ba a musanya komai a cikinsa, ya tabbata ga Allah.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, in mun ga dama sai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawari da shi na azaba, sai ka gani a cikin rayuwarka. In mun ga dama kuma sai mu halakar da su kafin wato ka gani, kafin ka gani bayan rasuwarka. Kai babu abin da ke gare ka sai iya da ke kawai kai kaɗai.
وعلينا الحساب.
Mu kuma yi musu hisabi ya tabbata a gare mu.
أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin kafaran Maka ba su duba sun gani ba, mu ne muke zuwa wa ƙasa sai mu dinga daddatse ta daga jafanta? Kullum muna yanko ƙasashe muna ba da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau wannan ƙasa ta ba da gaskiya, gobe wancan ƙasa ta ba da gaskiya, ji wannan ƙasa ta ba da gaskiya. Kullum duniya wato risalar manzon Allah nasara take, a kowane lokaci tana samun nasara.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah ne yake hukuncin da ba wani mai bibiya ga hukuncin nasa.
وهو سريع الحساب.
Shi ne mai garajen sakamako.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Wallahi waɗanda ke gabanin su ma sun dinga makirci ga annabawansu, amma sakamakon makirci gaba ɗayansa ya tabbata ga Allah.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Allah ne yake sane da abin da kowace rai take aikatawa na alkhairi ko sharri.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير.
Da sannu kafiri zai san wane ne kyakkyawan makoma za ta kasance gare shi.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Kafirai suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba manzo ne abin aikowa zuwa mutane ba.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Ce ne musu Allah ne mai shaida tsakanin da ku bisa gaskiya ta.
ومن عنده علم الكتاب.
Haka ma wanda suke da ilimin littafi, muminai na Yahudawa da Nasara, sun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Shi wannan littafi na Alqur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan ka da mutane daga dufan kafirci zuwa hasken imani da shi.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Ka shigar da su zuwa tafarkin gaskiya da izinin Ubangijinsu, zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa cikin halittarsa.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ne sarkin da duk abin da ke samai da ƙasa ya tabbata a cikin ikonsa.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kai su ya tabbata ga kafirai daga azaba matsananciya gare su.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗanda suke fifita rayuwar duniya kan lahira, suke tare mutane kan imani da Ubangiji, suke neman tafarki a karkace.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗancanan ka sun tabbata a cikin ɓata mai nisa ga buran gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu taɓa aiko wani manzo zuwa mutane ba sai mu aiko shi da harshen da mutanen nan suke ji, don ya samu damar da zai musu bayani su fahimci abin da aka aiko shi da shi na shirya gare su.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Annabin nan sai ya je ya musu bayani, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama kuma ya shirya da wanda ya ga dama da karɓar wa'azin annabin nasu.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, wani cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyin guda 9, muka ce da shi ka je ka fitar da mutanen Banu Isra'ila wato daga cikin dufan kafirci zuwa hasken imani.
وذكرهم بأيام الله.
Kuma ka wa'azantar da su da kwanakin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Su kwanaki na Allah ba irin kwanakin mutane ba ne.
Na'am.
Ya faɗa mana Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu abin da muka sani kwana a gurinmu shine awa 24. To amma shi misalin kwana a lissafin Allah shine kamar da ke gaya mana cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Kwana ɗaya a gurin mahaliccinka kamar shekara 1000 ne Daga abin da kuke kirgawa. Shekara 1000 shine kamar kwana ɗaya, shine awa 24 a wato a lissafin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka wato duka annabawan nan a gurin Allah subhanahu wataala har yanzu wato kenan babu wanda ya wuce kwana, ba wanda ya sati ɗaya ma da rabuwa da halittarsa, jama'arsa. Shi ku annabi alaihi salatu wasalam har yanzu bai kwana 2 ba a wannan lissafin ayyamullahi kenan. Wanda ya tabbatar da irin yadda suke, yakan ara waɗansu daga cikin mutane ayyamullahi ɗin. Shi ayyamullahi ɗin wato in Allah ya ara maka 'yan mintuna sai shekaru da yawa a ciki. Inda nake ba da misali da inda za a fi gane sosai, misalin kamar danko ne. Danko, in ka aje danko a gabanka haka za a gan shi yadda yake, amma idan ka taɓe shi ka ja shi sai ya zama haka. Sai ka ja shi yadda kake buƙata, amma ka bar shi a dunkulensa yadda yake nan a yadda yake. Amma kana so kai kanka za ka iya taɓe shi sai ka ƙara masa tsawo ninke-ninken yadda yake. To kamar haka ayyamullahi suke. Idan Allah ya ara maka minti 5 sai ya zama kamar shekara 70 ko shekara 100 a cikin naka lissafin. Akwai da yawa wanda Allah da ya ba da misali a kansu sun ga irin waɗannan kwanakin na ayyamullahi.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Lalle cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya mai godiya ga ubangijinsa.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Mun taɓa ba da misali da Shehu al-Imamul Jauhari, wanda yana zaune a cikin masallacinsa a Masar, a wato masallacin nan da ake ce masa Jami'u Amr ibn al-Asi. Masallaci ne sananne a Misra, yana cikin tsofin masallatai. Sahabbai ne suka gina wannan masallacin. Ya rayu sama da shekara 1000. To a wannan masallacin shi limamin masallacin ya taɓa wato zama yana da ya fito daga gidansa, aka ajiye masa butarsa zai alwala a tsakar gidansa. To tsakanin alwalan nan bai fara alwalar ba sai aka ɗauke shi, sai aka harba shi ƙasar Iraki daga Misira. Ya je Masar kawai sai gashi a cikin Misira, a garin da shi bai san garin ba, a ƙasar Iraki. Daga Misira sai gashi a Iraki, bai san garin ba, amma kuma tarihinsa da rayuwarsa ta je garin, an san shi saboda ya yi rubuce-rubuce, an san babban malami ne, duniya tana da labarinsa. I zauna sai ya zama zama ba mai karewa ba. A ƙarshe sai ya zama aka karɓi bakuncinsa, aka ba shi gida. Da lokaci ya zama ya ja har sai aka yi masa aure. Saboda aka yi aure har sai da ya hayayyafa. Ya zauna an ce kimanin shekara 26 ko da 8 a Iraki. Kuma wato wata rana ya zo zai sake daidai lokacin sallar juma'a din, ya zo ya sake ajiye buta zai yi alwala, sai kuma ya gan shi an sake dawo da shi cikin gidansa na Misira. Ga shi bai alwalar ba, can ba a sallah ba, mutane suna jira je musallar juma'a. Ya alwala je sallar juma'a, ba wanda ya gane me aka yi. Sai bayan ɗan lokaci sai ga matarsa ta Iraki ta taho masa har da yaya tana tambayar ina gidansa. Aka kwatanta gidansa na Misira, ta saje da shi a Misira, suka zauna. Ga wannan matar ta Masar, ga matar Iraki da ta da ita, kuma kowace yi mata bayanin cewa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ayyamun lahi ne Allah ya ba shi yan waɗansu mintuna a ciki ta shekara 28. To suna cikin irin wannan ayan, wato wannan kwanakin da Allah yake cewa a dinga yi mutane wa'azi da su dan a ga ikon Allah kuma a ga kudurarsa subhanahu wataala.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ka ambata ya annabi lokacin da Annabi Musa ke cewa da mutanensa, ya mutane na, ku tana nemar da Allah ya gare ku lokacin da ya tsere da ku daga mutanen Fir'aunu suna ɗanɗana muku mummunar azaba, suna kashe mazan ku, suna barin matan ku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda a cikin wannan akwai bala'i mai girma daga Ubangijinku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ku ambata sanda Ubangijinku yake shela da cewa wallahi idan kun gode wa ni'imomina da biyayya gare ni, ni kuma wallahi zan ƙara muku da baiwa daga gare ni.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kuma wallahi idan kun butulce mun, to ku sani fa azaba ta matsananciya ce gare ku.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Lalle mu saba yi wa Allah godiya akan kowace irin ni'ima. Kada mu daina ni'ima ko mai kankantar ta. Ko ruwa ne mai sanyi mutum ya sha ya ji daɗi, ce alhamdulillah. Idan kai haka Allah zai ƙara maka. Amma rashin yi wa Allah godiya yana sawa sai ya janye ni'imarsa. Kuma idan mutum ya janye, a sannan mutum sai gane shi ni'ima ce babba. Yawancin mutane, wato mutum sai ya daɗe yana neman abu, amma idan ya samu abun, ya tabbata da abun, kuma sai ya dinga hangen wani abu daban, sai ya rena wannan abun, sai ya tafi neman wani abu daban, sai ya rena, ba zai gode wa Allah matsayin da Allah ya ajiye shi ba. To idan Allah ya kalli wannan reno da ya da wannan butulcin, shikenan sai ya janye wannan ɗin kuma sai ya ga ashe wannan ba ƙaramin ni'ima ce ma a tare da shi ba, wanda bai gode masa ɗin ba. To kullum idan ita ni'ima, misalin wato godiya Allah shine kamar turken da ake ɗaure ta da shi. Kana yin godewa Allah, duk ni'ima za ta dinga tabbata tare da kai. Amma ya nema ka baka godewa, to zai dinga janyewa har ma ka ga babu ko ɗaya. Allah mu gode maka.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Annan Musa ya ce, ya ku mutane na, in kun kafirce da ku da wanda ke doron ƙasa baki ɗayan ku,
فإن الله لغني حميد.
Wallahi Allah mawadaci ne, abin godewa ne cikin aikinsa.
ألم ياتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Shin labarin waɗanda ke gabaninku bai zo muku ba ne? Adawa mutanen Annabi Nuhu, da Adawa mutanen Annabi Hudu, da Samudawa mutanen Annabi Salihu.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Da waɗanda ke bayan su, waɗanda babu wanda ya san adadin su sai Allah saboda tsananin yawan su.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu, amma kuma sai suka mai da hannayensu a cikin bakunansu, suka cije don fushi, suka ce sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su, sannan su suna cikin kokonto mai akowa cikin tuhuma akan abin da manzanni suka zo da shi.
قالت رسلهم أفي الله شك.
Manzanninsu suka ce da su, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Ubangiji da kaɗaituwarsa?
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am. Bayan Allah shi ne mahalicin sammai da ƙasai, yana kiran ku zuwa da'asa dan ya gafara gare ku, ya kankare dukkanin zunubanku, ya jinkirta muku zuwa ajali ba da ambato ba, haddan ku tuba daga zunubanku.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka dinga cewa da manzanninsu, ba su kasance ba sai mutane ne su kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا.
Suka dinga cewa da manzanninsu suna nufin su kawar da su gabarin abin da iyayensu suke bauta wa na gumaka.
فأتونا بسلطان مبين.
Suka ce manzannin su zo musu da hujja bayananniya kan gaskiyarsu.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
To sai manzannin su suke cewa da su, su ba su kasance ba sai dai mutane ne su kamar su a cikin kira, wato surar da Allah ya ba su.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Manzanni suka ce da su, su mutane ne kamar su a cikin kirar da Allah yake ta dan adam, sai dai kuma Allah yana baiwa ga wanda ya so a cikin bayansa da annabci. Da shi ku dukkanin mutumin da Allah ya masa baiwa da annabci, an san ya kuma tsallake wanda bai samu annabcin ba.
وما كان لنا أن ناتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ba zai kamace mu zo muku da hujja bayananniya ba sai idan Allah ya so haka da gare mu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lalle mumine su dogara ga Ubangiji.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Annabawa suke cewa me zai hana su yi dogaro ga Ubangiji a bisa cutar wannan da suke yi musu, bayan Allah ya shirye shi zuwa tafarkai na gaskiya? Za su dinga yin juriya kan cutar da mutanen su suke yi gare su.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Lalle masu yin dogaro su dogara ga Ubangiji.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Kafirai suka dinga cewa da manzanninsu lalle za su fishe su daga cikin ƙasarsu ko kuma manzannin su zamo cikin abin da suke a kansa na bauta wani Allah.
فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Sai Ubangiji ya wahayi zuwa gare su, su annabawan, Cewa da sannu zai halakar da azzalumai, kafiran da suke kafircewa da su.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Allah ya musu alƙawarin cewa zai zaunar da manzannin akan doron ƙasa bayan ya shafe kafiran da ba su ba da gaskiya da su ba.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan Allah yana yin ta ga wanda ya tsoraci tsayawa gabansa, sannan kuma yake tsoron narkonsa.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Manzanni suka dinga neman taimakon Allah ga mutanensu, ya zama dukkanin jabberi mai girman kai ga Allah ya taɓe, mai kangarewa ga Allah ya taɓe.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Jahannama tana nan tana jiransa a gabansa. In ya shige ta kuma ana shayar da shi daga ruwan sarkami mai tsananin ƙonewa.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Zai dinga kwankwaɗarsa amma ba zai iya haɗe shi ba saboda tsananin makaƙinsa.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Sannan dukkanin sabubban mutuwa za su iya zuwa masa, za su zo masa. Duk abin da zai sa a mutu zai zo wa ɗan wuta, amma ba zai mutu ba.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Kuma ga azaba nan mai kauri daga bayansa kuma tana nan tana jiransa.
مثل الذين كفروا بربهم.
Misalin wanda suka kafirce da ubangijinsu.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Ayyukansu managarta su kafirai, misalin su kamar misalin toka ne wadda take ta samu kanta a cikin rana mai tsananin ƙarfin iska. Iskar na ta share wannan tokar, wanda kafirai ba za su iya samun wani abu na wannan toka ba. To tokan nan shine misalin kamar aikinsu, abin da suka aikata mai kyau, taimako ne, sada zumunci ne, to a ran alkiyama za su ga babu shi, Allah ya share shi baki ɗaya, irin yadda Allah zai share wannan toka a cikin rana mai tsananin iska.
ذلك هو الضلال البعيد.
To yin wannan sakamako gare su kuma shine bata mai nisa ga barin gaskiya.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Ai ka san Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Wanda shine in ya ga dama sai ya shafe ku ya tafi da ku ya ku mutane, ya kawo sabuwar halitta wadda ba ku ba. Allah mun tuba, muna neman gafar kai Ubangiji.
آمين.
Allah kai mana afuwa.
وما ذلك على الله بعزيز.
Allah kuma ya shafe ku ya kawo su daban ba ku ba, wannan fa ba wani abu ne mai girma gurin Ubangiji ba.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Mutum ma wanda ba kowa ba, yanzu yanzu nan da ya samu wata wadata, ɗan gidansa sai ga ya raɗe shi, sai ya sake sabon gida. Yanzu yanzu nan in wata dama ta zo masa sai ya share shi, tamfatsa gida yadda yake buƙata. Mutum ne hadisi gajiyayye yake da wannan damar, balle Allah subhanahu wataala wanda shi ya kashi ya kowa, kuma in ya ce yana so ya shafe ɗin ya kawo wanda yake so ya kawo, meye wannan gurin Ubangiji subhanahu wataala?
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Ubangiji subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar barazu, wa barazu lillahi jami'an. Halittu suka fito suka yi reras gaban Ubangiji, sun yi reras a gabansa. Wato abu ne wanda fa bai faru ba amma zai faru, amma Allah sai ya tabbata yake ba da labarin abu kamar ma ya faru. Me yasa? Lita haƙuƙi ƙoƙi, don tabbatar da samuwarsa. Alƙiyama ce Allah ke ba mu labarin ta, mutane sun yi reras ma ga su kamar sun yi reras din, suna jiran hukunci na Ubangiji subhanahu wataala, wanda a ran nan ne raunana wanda suke biyayya ga shugabanninsu a kafirci za su dinga cewa sun kasance sun musu biyayya ne, to saboda haka yau ga yadda hali yayi, suna neman su yi musu wani abu na su ije musu azabar Ubangiji sakamakon wannan biyayya da suke musu.
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
To sai shugabannin nasu a bata sai su ma ba su ga wani abu na shirya ba, inda Ubangiji ya shirye su, su ma da sun shirye su.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
Yan wuta za su dinga cewa a ran nan daidai ne gare su, ko sun yi juriya ko sun yi raki, juriya su da rakin su ba zai wadatar da su komai daga azabar Allah ba.
ما لنا من محيص.
A yau ba su da wata makarɗaɗa da za su kauce wa azabar Allah.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Shedan zai dinga faɗawa wato 'yan wuta bayan Allah ya hukunci da 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta. To sai shedan ya dinga cewa da 'yan wuta, Ubangijinku lallai muku alƙawarin gaskiya zai tashe ku alƙiyama, ya gaskata muku alƙawarinsa, Zai muku azaba in baku bi shi ba, ya gaskata muku alƙawarinsa. Yace shi kuma ya musu alƙawarin cewa zai taimake su, ya hana musu azabar Allah, yau gashi ya saba musu wannan alƙawarin, amma Allah ya cika musu nasu.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Shedan ya dinga cewa da su kuma shi su sani fa da ya kira su suka bi shi ba fa tilasta musu yi ba, ba dole ya musu ba, kawai ya kira shi ne, ya kira su ne kuma suka bi shi.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Saboda haka ayo yana cewa da su kar su zarge shi, sai dai zargi kawo kansu domin su suka bi shi.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Zai gaya musu gaskiya, ya ce to shi a yau shi ma bala'in da yake cikin sa ya ishe shi, ba zai iya wadatar da su komai ba, sannan su ma ba za su iya wadatar da shi komai ba.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Zai ce ya kafirce, ya butulce da shirkar da suke masa tun kafin wannan rana, yau bai santa ba.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Aka shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa aljannati waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها سلام.
Gaisuwarsu a cikin aljanna daga Allah ko daga mala'iku shine salamun salamun salamun.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Ai ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, ka duba mana kaga yadda Allah ya sanya misali da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai misalta wannan kalma da bishiya kyakkyawa, bishiyar dabino kenan. Asalinta yana tabbata a cikin ƙasa, reshenta kuma yana sama, ana wato amfanuwa da ita.
تؤتي أكلها كل حين حين بإذن ربها.
Wanda ita wannan bishiya tana ba da amfaninta a kowane lokaci da izinin mahalicinta, irin yadda wannan kalma ta shahada take tana inda take kuma ana faɗata ana samun amfanuwa da abin da ake faɗa nata.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane don su dinga tunani a cikinsu.
ومثل كلمة خبيثة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Ita kuma misalin kalmar mummuna, kalmar kafirci kenan, kamar misalin muguwar bishiya ce, bishiyar hanzala wadda ake ce mata guna da Hausa, wadda wato ɗanta idan mutum ya ɗauko shi ma in dai har ya bushe yana fafasa yana fafasa zai dinga jin makakin a cikin maƙogwaransa ko da bai kai ya sa a cikin bakinsa ba saboda muninta. Wadda aka tumɓuke wannan asalin bishiya tun daga tushenta har sai wata aka jefar da ita daga cikin doron ƙasa, ba ta da wani tabbata. To irin misalin muguwar kalma kenan, kalmar kafirci ta yi an kwatanta ta da wannan bishiya mai mugun ɗanɗano wadda an tumbuke asalinta ba ta da samuwa wato a cikin doron ƙasa. Ita kuma kalma kyakkyawa an kwatanta ta da bishiyar dabino, ga sai wata a ƙasa kuma ta yi sama, duk shekara ana ɗiban amfaninta ana ci ana amfanuwa da shi. Eh, Allah ne kaɗai ya san adadin wajen da kalmar la ilaha illallah ta kai su mukamin wilaya, ta ba su mukamin kusanci da Allah, ta ba su mukamin zama auliya'ullahi, ta ba su mukamin zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Kullum cikin wannan amfanin take. Eh, kullum tana ba da wannan fa'idar. Ita ko kalmar kafirci sai shari kyau ta sani. Eh, Allah ya kiyashe mu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da magana tabbatacciya, shi ita ce dai kalmar la ilaha illallah din, a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. A duniya sun saba da ita, a lahira kuma wato sanda kuma za su yi bankwana da duniya za ta zo su yi bankwana da ita. In suka yi bankwana da ita to sun samu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya zama ƙarshen kalmar la ilaha illallah to wannan sai aljanna ta tabbata gare shi. Eh.
ويضل الله الظالمين.
Allah yana batar da azalimai, baya shirye da su zuwa daidai.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير.
Kai duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa waɗanda suka musanya ni'imar Allah suka butulce mata, ba su gode mata ba.
Suka musanya ta da kafirci, sannan suka zauna a gidan halaka, gidan kafirci, gidan halaka kenan.
جهنم يصلونها.
Wannan jahannama ce makomarsa da za su shige ta.
وبئس القرار.
Tar da matabbata jahannamu gare su.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Suka dinga sanya wa Allah abokan tarayya don su dinga batarwa gabaran tafarkinsa.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ya sallallahu alaihi wasallama, faɗa wa bayina waɗanda suka bayar da gaskiya su dinga tsaye da sallah da haƙoƙinta, su dinga cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce, su dinga cewa a bayyane, tun kafin rana bata zo ba wadda ba fansa a cikinta, ba wata badaɗantaka da za ta yi amfani in dai ba wadda aka yi ta saboda Allah ba, shine ran alkiyama.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, ya saukar da ruwa daga sama, sai ya fitar muku da 'ya'yan itaciya daga wannan ruwa dan arziki gare ku.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Ya hore muku jiragen ruwa don su dinga gudana suna kai kawo a cikin koguna da umarninsa da izininsa.
وسخر لكم الأنهار.
Ya hore muku ƙoramai kuke amfanuwa da su.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Ya hore muku rana da wata suna gudana a cikin hidimarku, ba sa tsayawa, ba sa yankewa ko da minti ɗaya.
وسخر لكم الليل والنهار.
Rana da wutan an ce kullum tafiya suke. Rana tana juyawa, an ce wato a duk kimanin sakan guda ɗaya sai ta sakan ɗaya sai ta yanke kimanin kilomita 700 a duk sakan ɗaya juya da take. Kuma tun da isa ta wannan umarnin ibata take masa ba taɓa tsaya minti ɗaya ba. Haka shi ma watan ka bai baka ba, amma ya baka. Sai ka neme shi kana roƙon wato ya baka abin hawa, abin da kake roƙa kenan. Sai ya zama ya kaddara maka cewa za ka yi wani ciwo mai wuyan magani, amma ya janye maka wancan ciwon, ya hana ka abin hawa, ya amsa maka, amma ba yadda kake zato ba. Duk abin da ka tambaye shi sai ya baka. To sai dai hanyar bayarwa ce kuma sai yanda ya ga dama zai baka, ba yanda kake so ba, saboda ai shi ne ubangijin naka, ba kai ne ubangijinsa. Eh, wannan yana nuna matuƙar karamcin Allah subhanahu wataala. Ba a daga hannu a ce Allah yi min kaza sannan ya tabar da wanda ya roƙe shi. Eh, Allah kai mana alkhairi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wallahi da za ku ƙirga ni'imomin Ubangiji, ba za inda za ku ƙirga su ba za ku iya kirge sanin adadin ni'imomin ba, ballantana ku yi godiya gare su. Ni'ima yanzu mutum ya zauna ya ƙirga ni'imar da Allah ya masa shi kadai a zatin kansa, ni'imar numfashi, ni'imar farce da aka bashi, ni'imar sarrafa hannu, ni'imar sarrafa kafa, ni'imar lafiya. Mutum ya zauna ya dinga kirgar, ya zai iya kirgawa? Kirgan ma ba za ka iya ba, ballantana ka zo hanyar godiya. Wata rana wato wani mutum sai yana tafe da wani masanin Allah, sai ya ga manyan gidaje sun ginu, sun ƙirƙirarrun gidajen nan. Wai sai ke cewa mu muna ina sanda Allah ya raba wannan baye-bayen ya ba mu abotansu gidaje masu kyau, gine-gine na burgewa, na more jin daɗin duniya? Muna ina sanda aka raba? Ba mu samu ba. Abin da ya tambaya kenan. Sai ya masa shiru, ce to zo mu tafi. Da ya ja shi sai suka tafi asibiti. Da suka je asibiti sai ya dinga bi da shi layi layi. Ga layin karyayyu wanda akwai karaya biyar, wani karaya shida a jikinsa, wani yana ciwon kyansa, ciwon da ba a tashi, wani yana ciwon zuciya, wani yana, sai ce ina son maka tambaya, muna ina san da aka raba ciwukan nan?
Subhanallah.
Mu muna ina?
Allahu akbar.
Amsa da ya bashi kenan.
Subhanallah.
Ya gama amsa. Da abin da Allah ya maka, wato sai dai iyaka kawai ka gode masa. Ba za ka taɓa yi kanka abin da Ubangiji bai maka ba.
Allahu akbar.
Amin.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Wallahi shi mutum mai yawan zalunta kansa ne, mai butulcewa ne kuma ga ubangijinsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ka ambata san da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji na, ka sanya wannan gari Makka ya zama amintacce, ba za a dinga wato firgita mutane ana kashe mutane a cikinsa ba, ba za a farauci abin da yake na abin farauta a cikinsa ba, Sannan ka nisanta ni da ni da zuriyata, ka nisanta mu ga buran bautar gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya Ubangiji, wallahi gumaka sun batar da yawanci daga mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
Wanda ya bi ni yana tare da ni a bisa addini na na kaɗai ta Allah.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Wanda kuma ya saba mu, Ubangiji, hakika kai mai gafara ne mai rahama ne gare shi. An ce yayi wannan kafin wato Allah ya sanar shi cewa baya gafarta yin shirka.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangijinmu, hakika ni na zauna ni da wato shashin zuriyata, shine Annabi Isma'ilu da mahaifiyarsa Sayyidatuna Hajaru, mun zauna a cikin zazawar da babu hatsi a cikinta nan ga ɗakinka mai alfarma.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ya Ubangijinmu, dan mutanen wannan gari su ji daɗin tseda ibada irin yadda kake so, to Allah ka sanya zukatan mutane daban-daban su karkato zuwa wannan gari, su dinga shigowa zuwa wannan gari, suna kawo amfani, suna kawo arziki, 'yan garin su wadata, su ji daɗin bauta maka. An ce wato sai ce afidatan minan nasi, Allah ka sanya wasu zukatan waɗansu daga mutane. Ake cewa idan da cewa ij'al afidatan nasi, Allah ka sanya zukatan mutane, to da Farisa da Rum duk sai sun yi begen zuwa wannan ɗaki. Amma sai ce afidatan minan nasi, sai zama musulmi su ne kaɗai suke kwaɗayin tahowa zuwa wannan ɗaki. To amma a yanzu kuma sai mu ce wannan ɗin abin da shi Allah ya tabbatar, afidatan nasin Allah ya saka. Domin yanzu a gaya mana wace ƙasa ce daga cikin ƙasashen kafiran wadda ba ta da ofishin jakadanci a daular Saudiya? Babu. Ba wata ƙasa, ba wata kafirar ƙasa wadda ba ta sha'awar ta zo wannan ƙasar. Saboda haka kowa ma ya to, da musulmin da ba musulmin ba, kowa ma ya to zuwa wannan ɗakin. Ko duk wanda ya zo yana samun amfanuwa gwargwadon buƙatarsa. Allah ya sa ɗakin albarka, ya masa arziki. Duk wannan dukiyar da Allah ya bayar ta yawan wannan man fetur ɗin, Allah ya ba da shi don a yi hidima ga wannan haramainin guda biyu, ɗakinsa da makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah, gwargwadon iko suna yi.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Allah ka arzuta wa 'yan wannan gari, ka arzuta su da ɗan itaciya iri daban-daban dan su dinga gode wa ni'imominka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Ubangijin, wallahi kana sane da abin da muke bayyanawa da wanda muke boyewa.
وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Babu wani abin da ke buya gaban ilimin Allah cikin sammai ko cikin ƙasai.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya bani tare da girman shekaruna, ya bani Annabi Isma'il, ya bani Annabi Ishaqa.
إن ربي لسميع الدعاء.
Wallahi Ubangiji na ya kasance sharoƙo.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah kuma ka sanya daga cikin zuriyata.
ربنا وتقبل دعاء.
Allah ya karɓi wannan addu'a tawa. Allah yana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa ana da'awatu abi Ibrahima, ni ne amsuwar addu'a da kakana Annabi Ibrahim yayi cewa Allah ya bashi ni dan tsaya da kulawa da sallah, in tsaya da kulawa ta hidima ga wannan ɗaki. Gashi Allah ya tabbatar masa.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah kai gafara gare ni, kai gafara ga iyayena, kai gafara ga mu'mine baki ɗaya a ran da hisabi yake tsayawa. Amin.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kada ka zaton Ubangiji marafkani ne gabarin abin da azalimai suke aikatawa.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Lalle Allah yana jinkirta musu ne ba da azaba ba zuwa rana wadda idan jina suke yin tulu-tulu a cikinta.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Mutane suna ta garaje, suna daga kawo kansu zuwa sama, ganin su baya iya dawowa gare su don saboda tsananin tsoro.
وأفئدتهم هواء.
Zukatansu holoko ne, fanko ne, ba komai a cikin su sai tsoro kawai.
وأنذر سبحان الله.
Ranar alkiyama kenan.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsoratar da kafirai ranar alkiyama.
Kafin ranar ta za ta in kiyama ta yi, a nan ne za ka ji azzalumai suna cewa Ubangiji ya jinkirta musu su koma da su duniya zuwa ajali abin ambato, su gyara aikinsu, su amsa kiran makirayi zuwa kaɗai ta Allah.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah sai ya ce da su, ba ku ne kuke rantsuwa kafin wannan rana ba, kuna cewa ba ku da wato ba za ku bar duniya ba?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Ba ku ne ku dinga zama a cikin gidaje na waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci ba, ku bayan kuma kun ga irin yadda muke musu bayan sun zalunci kawukansu da kafirci?
وضربنا لكم الأمثال.
Muka dinga sanya muku misalce misalce a cikin Alkur'ani, amma ba ku gane ba ku ba da gaskiya ba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Waɗannan kafirai sun dinga makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan su kashe shi ko su ɗaure shi ko su fushe shi daga Makka. Suka dinga makirci, Allah yana musu sakamakon makircin nan nasu. Allah ya ce kai makircin waɗannan mutane ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ƙarfinsa, inda ma duwatsu suka sa a gaba suke musu makircin nan, ya kai a ce sun shafe duwatsun nan. Amma duk da haka Allah bai sa wannan makircin ya yi tasiri kan manzon Allah ba. Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga makircin nasu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Karka zaton cewa Allah zai saba manzanninsa alƙawarin da ya musu na taimako.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai azaba ne ga wanda ya saɓe shi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ambata ran da ake musanya ƙasa ba ƙasar da mutane suka sani ba, sammai ake bindige su, ita ƙasa a masanya wata ƙasa sunanta Sahiratu. Aka tambayi kamar da ya zo cikin hadisin da Ibn Abbas yake faɗa cewa a ran da za a bindige ƙasar za kuma a yi hisabi mutane suna ina, sai ce sanda za a yi wannan mutane suna kan siraɗi, sannan Allah zai bindige ƙasar. Mutane za su fito su reras gaban Ubangiji Alwahidul Qaharu.
نعم. وبرزوا لله الواحد القهير وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Mutane za su fito su reras a gaban Ubangiji, sun fito da kaburburansu. A nan nan za ka dinga ganin wato mujrimai kafirai kenan an ɗaure su a cikin maruruwa tare da shaidanu.
سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Wanda wato rigunan su na wato man gilo ne, wato suna an ɗaura musu kayan wuta, kayan da za su ka cikin su ma wuta ce, sannan kuma wuta tana lulluɓe musu daga fuskokinsu, ga kayan su wuta tana ƙona naman jikinsu da kaya, sannan kuma fuska ma wuta tana ƙona fuskar.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Allah ya yi wannan mutane sun halatta a gabansa, duk sun yi reras gabansa don ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Shi fa wannan Alkur'ani isar da sako ne ga mutane baki ɗaya dan a dinga musu wa'azi da shi, sannan kuma wato mutane su tabbatar da cewa Alkur'ani daga Ubangiji yake, Allah da yake madayanci guda ɗaya, sannan dan ma'abota hankula su azantu da abin da Qur'ani ya zo da shi. Sadaqallahu alazim. Lati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Wasu to aika wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya tafi sarkin Kano, Allah ya tafi masa da bayansa, Allah ya tsikan magabatansa. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين